Sabuwar ma'aikatan ministan cikin gida ce. Lalle an gama gini ta ne, gobe za a karɓar ta da sha Allah da Allah kai mu na rai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci da muke ciki, da fatan dukan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar dai yadda kuka gani ko a yanzu, wato Garde Nationale na yankin Difa sun yi nasarar kama wato wata mota da mutum biyu a ciki. Wato mota tana shaƙe da harsashai wato kala-kala. Kuna ganin dubunnan harsashen wanda sojojin namu suka yi nasarar kamawa a can yankin Difa. Motar dai ta so ta shigo wani gari ne, to da ta tsinki gate sai ta ja da baya-baya. Su kuma sojawan da suka yi remarke, da suka yi la'akari da motar nan ta ja da baya ta canza hanya, sai suka darkake ta. An yi wajen kilo 30 da kora ta surmuƙe, sai can wato shiga wani gari, wato pneu ta gaba ta mota guda sai ta fashe. Abin da ya sa su kuma suka yi fakin mota suka tsere. Ga abin da kuma aka tarda bayan an iska mota. A cikin rahoton za ku ga inda wato aka yi bayanin cewar su waɗannan mutum biyu an kama su. Wato bayan mota wato taya guda ta fashe, sun fakin mota sun tsere a ƙafa. To wato an bi su kuma an kamo su. Sannan kuma motar da aka yi bincike, ga kuma abin da aka tarda. Wannan kuma sai mu ce wallahi alhamdu, mu ci gaba da yi ma ƙasanmu da kuma jami'an tsaronmu addu'a akan wato jan ƙoƙarin da suke, kuma da wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba su nasara akan waɗannan azzalumai. Wannan harsashen dubunnai sun shigo ƙasa, ina lahiya?